Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Labarinsu kashi na 8. Aliyu, yanzu babu mamma, daga ni sai kai, babu wani mai taimakon mu sai Allah. Yanzu rayuwa za ta mana wahala. Ban san ya za mu ci gaba da rayuwa ba. Aliyu, ban san mecece rayuwar ba. Kawai dai na san akwai ƙalubale, kuma shi ne abin da za mu tunkara yanzu. Shi kansa baya ce waɗannan kalaman nasa ba ne. Bai san daga ina suke zuwa ba, jinsa kawai suna fitowa daga bakinsa. Bai taɓa sanin ya iya su ba ma. Haka kawai ya ji wani nauyin kula da ƙaninsa ya hau kansa. Yana jin zai iya komai don ganin ya sa ƙanin nasa farin ciki. Yana jin zai iya sadaukar da komai don ɗaukar nauyin ƙanin nasa. TOC, Douglas Crescent, Ƙaura District, Game Village, Abuja. Raja. A hankali ya zauna a bakin gadon da yake a matsayin nasa. Yanzu nan suka gama zaga gidan don ganin abin da za su buƙata. Har yanzu abin da ya faru ɗazu ya ƙi sake ransa. Gani yake kamar mafarki yake. Abin akwai ɗaure kai. Raja, wai me ke faruwa ne? Muryar Roda ta katse masa kallon kallon da suke a ɗazu. Kuma magana ta ce ta sa ya kalli hannun yarinyar da ke zubar da jini. Ba tare da ya amsa Roda da ta tsaya tana kallon ikon Allah ba, ya sa hannunsa aljihu ya zaro hankacif, sannan ya ɗaure hannun yarinyar. Ya lura da ita matan ɗazu kallonsa take, sannan irin mamakin da ke kan fuskarsa shine akan fuskar tata. Ba inda kika ji ciwo? Wannan Salaha muryar tasa ta tambaya, yayin da take kallonta da linsassun idanunsa. Ya lura da yarinya ta haɗiye wani abu, sannan ta gyaɗa masa kai. Shi ma sai ya gyaɗa mata nasa kan, sannan ya miƙe a hankali, idansa a kanta, yayin da ita take zaune a dandariyar ƙasa. Ya juya a hankali sannan ya nufi motarsa da ke tsallake. Roda da Zuzu da su ma suke kallon abin mamaki suka bi bayansa, kuma da haka suka iso gidan. Waɗannan limsassun idanun nasa ya sake limshewa, fuskarta na dawowa a idansa. Sai kawai ya shafi sumar kansa da ke cikin askin haifed, sannan ya ɗaga kafaɗarsa. Shi ya kasa ganewa. Me yasa hakan ke faruwa da shi? Wace ce wannan yarinya? Menene labarinta? Me yasa take kama da shi? Mamma da Aliyunsa. A hankali ya buɗe rabin idon nasa kamar kullum. Ya kamata a ce ya kawar da wannan tunanin, dan ba abin da ya kawo shi Abuja ba kenan. Ya zo ne don cimma wani ƙudurinsa. Ya zo ne don ya kawo ƙarshen wani abu. Don haka dole ya jingina komai, ya fuskanci abin da ke tunkararsa. Allah ya ƙaddara haɗuwar wannan yarinyar da shi ne don kawai ta sa ya tuna rayuwarsa ta baya, kuma ya tuna ɗin. Don haka komai ya ƙare, ya ƙare daga nan. Abin da bai sani ba shine, yanzu komai zai soma, yanzu ƙaddara ta soma. Ba a yi komai ba ma. Ƙaddara da Allah ya hukunta faruwarta nan da wasu ‘yan kwanaki na dab. Wata ƙaddara da za ta tarwatsa komai sannan ta saita wasu lamura. Unguwar Madalla, Suleja, Niger State, ƙarfe 8:30 na dare. Rabi'a. Zaune take a ɗakinsu yayin da take jera kayanta a cikin Ghana Must Go. Gani tai kayan nata sun jima ba tare da ta duba su ba, shi yasa yau ɗin ta fitar da su. Nan ta soya musu ma'aji. Hannunta na dama ta kalla wanda ke ɗaure da hankacif ɗin da wannan mutumin na ɗazu ya ɗaura mata. Wannan mutumin. Wannan mutumin da ta ji macen da suke tare mai kaya irin nasa ta kira shi da Raja. Wannan mutumin mai kama da ummanta. Tunaninsa ya tuna mata da walet ɗinsa da ta tsinta a ɗazun. Dan bayan ya miƙe ya shige motarsa sun bar wurin, ta shiga yunƙurin miƙewa, kuma miƙewar da za ta yi, idan ta ya kai kan walet ɗin da take da tabbacin tasa ce. Hakan ya sa ta tsuguna ta sa hannu ta ɗauka, kuma ba ta buɗe a lokacin ba, sai kawai ta juya ta ci gaba da tafiyarta. Waige-waige ta shiga yi akan katifar Saratu, don tana zaune ne a bakin katifar. Ƙasan hijabin da ta fita da shi, a nan ta samo walet ɗin. Ta ɗauke ta a hankali sannan ta jujjuya ta, kafin ta sa hannu ta buɗe ta. A daidai inda aka saka hoto, ta ga hoton mutum biyu masu kama ɗaya, kuma hatta da kayan jikinsu ma iri ɗaya ne. Ba dan dariya da ɗaya ya ba, da babu abin da zai hana ta ta ce duka mutum ɗaya ne. Zaune suke a ƙasa, ɗaya ya dafa ɗaya. Yau ta fara ganinsa, amma duk da haka sai da ta gano shi a cikin su biyun, saboda rabin idanuwansa da suke a limshe, sannan akwai totsiyar kare da ta ga a ƙasan haƙorinsa. Iko sai Allah, kinan ba ma shi kaɗai ba ne. To amma Umma ta faɗa mata cewar abokiyar tagwaitakarta mai suna Rabi ta rasu, ko bayan rasuwarta ma aka ce su ma yaran da ta haifa sun rasu. To To su waye waɗannan? Me yasa suke kama da ummanta da kuma ita? Dan ganin ɗaya ɗan uwan nasa ya sa ta ƙara ganin kamarta a cikin fuskokinsu. Duk da a lokacin yarinta aka musu hoton. A hankali hannunta ya ci gaba da buɗe wallet ɗin. Akwai kuɗaɗe a ciki, sai ATM card. Ta taɓe bakinta sannan ta rufe wallet ɗin. Wataƙila Allah zai sa su ƙara haɗuwa, sai ta samu damar bashi kayansa. Ajiye wallet ɗin ta yi a gefe sannan ta ci gaba da shirya kayan nata. Kuma a cikin kayan ne hannunta ya ɗauko wata jesi. Jesin ta Barcelona ce, kuma tata ce. Nan take idanuwanta suka hango mata lokacin da aka samu rigar. Ya baby, Umma ta dawo. Muryarta ta faɗi a sanda take kallon umman tasa da ta dawo daga asibiti. Sannan a lokaci guda ta faɗa jikin umman tata ta rungume ta. Umma, sannu da dawowa. Baby ta faɗi a sanda ta leƙo daga ɗakinta. Umman tasa ta kalle ta tana amsawa. Yayar mamanta, kin san me Umma ta kawo miki? Umman ta faɗi a sanda take zama akan kujera. Cike da ɗauki a da wuya ta girgiza mata kai alamun a'a. Jesin Barcelona. Umman ta faɗi tana fido da jesi ɗin daga jakar da ta saba fita da ita. A da wuya ta daka tsalle ta rungume umman tana murmushi. Thank you, Umma. Jin wata ƙwalla na shirin tara mata ido ya sa ta yi saurin cilla riga a cikin kayanta. A mafi yawan lokuta rayuwarta ta baya ba ta faɗo mata sai sanda ta ga wasu kayanta na da. A da ba ta da jesin sawa da ta wuce wannan, dan Barcelona shine favorite team ɗinta. Ba ta da burin da ya wuce in ta girma ta fara bal, har ta kai ga wata rana Barcelona su ce za su siye ta, ta je can ta yi ta musu bal. Jama'a da dama sun sha mata kallon banza akan bal ɗin da take da burin yi, kuma ba kowa ba ne illa al'ummarta. Hausawa, 'yan Arewa, kamar dai sauran mata. Ita ma haka ake fatan ta durƙushe baiwarta, ta ja bakinta ta shiru, saboda ana ganin ba za ta iya ba, a matsayinta na mace. Mutane na ganin zaman gida ne ya dace da ita. Ita kanta ta san da hakan, amma kuma aure ba zai hana ta cimma burinta ba, don tana sa ran ta ga ta zama wata abu a fannin buga bal. Wata rana ita ma a saka sunanta a jerin ƙwararru, kuma duk wanda zai kira sunan nata dole sai ya kira Arewa, domin nan ne tushenta, nan ne asalinta. An sha cewa ba ta da hankali, don kawai tana son zama 'yar bal. A ganin mutanen Arewa, bal wasan maza ne, mace ba za ta iya ba. A da ummanta ta saka mata a ranta cewa za ta iya. Ta ba ta duk wani goyon baya kan ta yi, amma kuma yanzu komai ya tsaya, komai ya wargaje tare da rasuwar ummanta. DSS, Department of State Service, Headquarter, Maitama Avenue, Abuja. Kuliya. Cikin takunsa mai ƙarfi yake tafiya, kansa a sama. Babu ruwansa da kallon kowa, ciki kuwa har da waɗanda ke gaida shi. Kuma su ma da alama ba su damu ba, don idan da sabo sun saba. Shi kullum haka yake rayuwarsa, babu ruwansa da kowa a wurin. Idan har ba a tawagarsa kake ba, to fa shi babu ruwansa da kai. Elevator ya shiga, wanda zai kai shi zuwa floor ɗin ofis ɗinsa. Ya fita daga ciki sannan ya shiga ofis ɗinsa. Ya ja kujera ya zauna sannan ya kunna desktop ya shiga danne-danne. Kafin bayan shuɗe wasu lokuta, ya ɗauki wayar landline ɗin da ke kan tebul ɗinsa ya kira. Kuma kalamai biyu kawai ya faɗa sannan ya katse kiran. Bayan ɗan wani lokaci aka ƙwanƙwasa ƙofar ofis ɗin, ya yi gyaran murya kamar dai kullum kafin ƙofar ta buɗe. Sharon, Abubakar da Simon su ne suka shigo. Nuni ya musu da kujerar da ke tsakiyar ofis ɗin, alamun su zauna a can. Suka zauna, a sanda shi ma ya taso daga kujerar da yake kai, hannunsa riƙe da wasu takardu ya zauna a kusa da su. Sannan ya shiga musu bayani akan abin da ya sa ya kira su. Kamar yadda muka riga muka fara wannan binciken, tun farko na sanar muku da rukuni gare su. Sannan ugansu Toms yana da yara shida. Sannan akwai mace ɗaya a cikinsu, kuma ana zargin su da fasa ƙorin miyagun ƙwayoyi, kisa. Sai kuma ya shiru yana tauna magana da zai faɗa ta gaba. Don har wa yau kalmar na masa nauyi a bakinsa, musamman idan ya tuna cewar wannan hanya ita ce silar samuwarsa, ita ce silar zuwansa duniya, ita ce silar raba mahaifiyarsa da farin cikinta. Wannan hanya ita ce ta sa bayan rasuwar mahaifiyarsu aka rasa wanda zai ba rayuwarsa agaji, har ta kai ga ya rasa yayansa, ɗan uwansa mafi soyuwa a ransa. Ya ɗaga kafaɗarsa yana ci gaba da faɗin fyaɗe, sai kuma siye da siyarwar miyagun ƙwayoyi. A halin yanzu na yi magana da Ram, na yi tracking location ɗinsu, kuma daga zarar ya gano inda suke, kai tsaye farmaki za mu kai, ko a mutu ko a rai. Abin da bai sani ba shine, wasu lokutan abubuwan da mukan furta su ne suke faruwa, wasu ƙaddarorin kan faru kamar yadda muka ayyana a zukatanmu. Wannan kalamai nasa na da alaƙa da wata ƙaddara da Allah ya hukunta faruwarta a 'yan lokuta ƙalilan da za su zo.
Wata ƙaddara da za ta tarwatsa komai sannan ta saita wasu lamura. A yammacin wannan ranar, bayan lokacin tashinsa a aiki ya yi, yana tuƙi a cikin baƙar motarsa ƙirar Honda Elevate. Hannunsa na dama na kan stiyari yayin da ɗayan kuma yake kan bakinsa. A hankali ya ɗaga kafaɗarsa ta dama, yana tsuga gudu a motar tasa, don dama can shi haka tuƙinsa yake. Baya tafiya a hankali, kuma hakan ke sa suke raba gari idan za su yi tafiya shi da Anna. Don haka take cewa ita tana sa rayuwarta, bata shirya mutuwa ba. Da nana hakan ya sa shi yin murmushi a cikin ransa, a fili kuwa babu komai akan fuskar tasa. Ba fushi yake ba, ba kuma fara'a yake ba, haka kuma ba kunci yake ba. Duk ƙwaƙwafin mutum ba zai iya tsinta abin da ke kwance a cikin fuskar tasa ba. Kamar daga sama wata motar ɗiban yashi ta daki motar tasa daga gefe. Motar tasa ta yi wata irin dungurawa ta sake a kan titi. Hakan ya sa ta yi kwatsa-kwatsa tun kafin ta tsaya daga dungurawa da take. Number 234, F5 Estate, Gwarinpa, Abuja. Michelle. Tsaye take a cikin kicin, sanye cikin uniform. A hankali hannayenta ke jera kayan abincin da ta gama girka a cikin lunchbox ɗinta. Kofar kicin ɗin ta buɗe. Hajara ta shigo tana mata murmushi kamar wancan karan. Kuma a yanzu ma sai da ta tsorata, don bata san da me ta zo ba wannan karan. Ta ƙaraso gabanta ta tsaya tana mata wani irin kallo. Ya aka yi, tsaka? Michelle ɗin ta tambaya, tana mai da dubanta kan kayan da take jerawa. Sunan ya daki gangar zuciya Hajara, amma da ta tana abin da ya kawo ta sai kawai ta basar. Tsaka ba? Za ko ki gama a na tsaka. Ai babu kalar tsakar da ban gani ba. Me haɗa mutum da mutum? Ai tsaka ce Hajara. Ko babu wanda ya taɓa baki labarin cewa kaf tarihi babu wanda ya kai tsaka iya munafurci. Ta kira sunanta kai tsaye, kuma tana kallon cikin idanunta, don ba ta shakarta ko tsoronta, tsoron sharrinta kawai take. Yaro man kaza, ke a tunaninki za ki iya raba ni da mijina, kuma na zauna ina kallon ki? Michelle ta ɗan yi murmushi tana haɗe hannayenta a ƙirji. Hajara, ke ce kika ɗauke ni a matsayin kishiya, ko da wasa bana kishi da ke, saboda ban ga dalilin yin hakan ba. Na ga kamar jahilcinki na son taɓa miki ƙwaƙwalwa, to babu aure tsakanina da mijinki, kuma kafin ya fara sanin ki ni ya fara sani. Amma ba zan yi mamaki ba don kina kishi da ni, tunda yadda kika haifa ma kin ƙita saboda tana da nakasa. Me zai sa na ji haushi don kin ƙi ni? A wasu lokutan duk da ƙarancin shekarun Michelle da kuma yarintarta tana da hankali, don wani zubin takan yi magana ta hankali. Wataƙila daga yau ba za ki ƙara ɗaga yatsarki a fuskata ba, Hajara ta faɗi tana kallonta. Michelle bata fahimci abin da take nufi ba, sai da ta ga ta fara waige-waige a cikin kicin ɗin sannan ta gane me take nufi. Kuma bata ƙara tabbatar da abin da kanta ke gaya mata ba, sai da ta ga Hajaran ta wawuro wuƙa. Abubakar na zaune a falo yana wadala wasa, sai jiya an ƙwala wata irin razananniyar ƙara, wadda yake jin tana fitowa daga kicin. Tsaba tsorata da ya sai ya kasa gane ƙarar waye. Ba shiri ya miƙe ya nufi kicin ɗin gadan-gadan. Ba ƙaramin tashi hankalinsa ya ba a san da ya arba da abin da ke aukuwa a kicin ɗin. Michelle ce zaune a kan marbles, hannunta na dama riƙe da na hagu, yayin da tsintsiyar hannunta na hagu ke zubar da jini, sai kuka take tana hawaye. Duban sai kai ga Hajara da ke tsaye a kanta, hannunta riƙe da wuƙa. A tsorace Hajaran ta kalli Michelle sannan ta kalle shi, sai kuma ta cillar da wuƙar. Idanunta ya cika da ƙwalla ta ci gaba da kallon Abubakar tana girgiza masa kai alamun a'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajara, kashe min kanwa kike sanyi? Abubakar ya tambaya a kiɗime yayin da ya ƙarasa gaban Michelle yana duba hannunta. Hajara ko sai girgiza masa kai take, tana son ta gane da shi gaskiya abin da ya faru. Ita ba ta yi komai ba, ba ta sanya aka yi komai ya aku ba. Cikin murya kuka ta shiga faɗin, Abubakar wallahi, wallahi ban mata ko. Ki man shiru! Kada ki sake min wata magana a nan. Na ɗauka tsanarta kawai kika yi, ashe har kashe ta ma za ki iya yi. Abubakar ya katse ta a zafafe bayan da ya ɗago daga Michelle ɗin. Sai kuma ya ƙara tsuguna a wajenta, ita ko sai kuka take kamar za ta fasa gida. Ya san ƙanwarsa da dauriya, ba komai take wa kuka ba tun tana ƙarama. Tana iya jure komai duk zafinsa. Da haka tunda take wannan kukan, dole ciwon nata ba ƙarami ba ne. Ya kama ta sannan ya miƙar da ita yana shirin fita da ita daga kicin ɗin. Sai da suka zo wucewa ta kusa da Hajara, Michelle ta kalle ta kamar ba ita ce ke yin gunjin kuka ba. Sai da ta faki idon Abubakar, sannan ta kifta Hajara ido ɗaya, tana murmushin da ke nuna ita ta yi nasara, sannan ta ce mata kin faɗi, wanda ya fito a iyaka leɓanta kawai. Kuma Hajaran da ke ganin ta ce kaɗai ta iya gane me ta faɗa. Yayin da Hajaran ta zube a ƙasa tana rizga kuka. A lokacin Michelle ta dawo da nata sabon kukan, Tana riƙe hannunta. Hakan yasa Abubakar ya ƙara ruɗewa, dan bai ko bi ta kan Hajaran ba. Nizamiye Hospital, Sector S, Cadastral Zone, Life Camp, Abuja. Kamar yadda na faɗa maka ne, yanka ne ba wani sosai ya shige ta ba, don haka ba wata damuwa, za ku iya tafiya. Likitan da ya duba Michelle ne ke kora Abubakar bayani, wanda gaba ɗaya hankalinsa ya gama tashi. Daga can wata kujera da ke gefen ofis ɗin kuma, Michelle ce zaune, daga ita sai long sleeve Oxford shirt ɗin uniform ɗinta. Suit ɗin na aje a gefen kujerar da take kai. Kanta na ƙasa tana tuna abin da ya faru ɗazu. A ɗazun bayan da Hajar ta rarumo wuƙa, sai ta ɗora ta a tsintsiyar hannunta, sannan ta ce, "Zan yanka kaina, dan na raba ki da Abubakar, zan zubar da jini na fansa, dan na shiga tsakaninku. Zan yanka kaina yanzu, sannan na kira shi na ce ke ce kika yanka ni." Kuma tun kamin ta gama faɗin abin da za ta faɗa, Michelle ta yi wuf ta ƙwace wuƙa daga hannunta, sannan ta ɗora ta a nata hannun ta yanka, ta kuma yi sauri ta danƙa wa Hajarar wuƙa kafin ta faɗi ƙasa. Shi ne ta kuma wannan ihun tare da saka kuka. Sai kawai ta yi murmushi a fili. Yanzu da a ce ba ta yi hakan ba, da yanzu ita ce a ciki. Ta rasa me ta tsarewa Hajarar da ta tsane ta haka. Ba ta san me ta yi mata ba. Hannunta na hagu ta ɗago, ta kalli filastar da aka saka mata yanzu. Sannan ta ɗaga kai ta kalli Abubakar da ya zo ya tsaya a kanta yana kallon ta cike da tausayawa. Sannan Hafsa, tashi mu je. Sai ta miƙe tsaye tare da kai hannunta na dama ta ɗauki suit ɗin. Wayar Abubakar ta yi ƙara a sanda suka fito daga ofis ɗin. Ya saka hannunsa aljihu ya ɗauko sannan ya amsa. "Hello, Sharon. How you dey?" Daga cikin wayar Sharon ta ce, "Fine sir. Kuliya ne ya hatsari jiya, sannan an kwantar da shi a asibiti." "What? Hatsari? A ina? Wani asibitin yake?" Ya katse ta tare da jero mata tambayoyi. A lokaci guda kuma ya dakata da tafiyar da yake. Hakan ya sa Michelle ma ta dakata tana kallon sa. Mizamiye Hospital. Sai ya shiru. Yanzu haka ina cikin Mizamiye Hospital ɗin. Wani ɗaki yake? Room number 18. Na gode, Sharon. Kuma daga haka ya sauke wayar. Ukti, abokina ba shi da lafiya, mu je mu duba shi. Michelle bata damu da sanin waye abokin nasa ba, don haka kawai ta bi bayansa. Room number 18, Mizamiyo Hospital. Kuliya. Yanzu me ya amfanin irin wannan? Ka duba abin da ya same ka ka gani fa da idonka. Kullum ina maka nasiha akan yawan gudun da kake da mota, amma san baka kulawa. Yanzu ga irin ta nan. Anna ce take ta balbale shi da faɗa yayin da take tsaye a kansa kusa da gadon marasa lafiyan da yake zaune a kai. Ya jingina bayansa da gadon, gefen fuskarsa tana manne da filasta, hannunsa da kuma wuyansa gaba ɗaya rauni ne. Allah ne ya kawo masa abin da sauƙi, don san da wannan babban mota ta daki tasa, sai Allah ya sa ya fito ta windo yayin da ita kuma mota ta tashi sama. Bayan ya faɗo sai ya gangara bakin titi, haka ne ma ya sa ya ji raunukan jikinsa. Kuma a sanda jama'a suka kawo masa ɗauki ya suma, don haka bai farka ba sai cikin dare, shi ne ya tsinci kansa a asibiti. Yanzu idan ka ga motar ba za ka ce ɗan adam ya fita a cikinta ba, saboda yadda ta yi kwatsa-kwatsa. Hanna ta ci gaba da faɗa cikin faɗan da take yi. A hankali ya ɗaga kansa ya kalle ta, sannan ya ce, "Ki yi haƙuri Anna. Amma ni ban san daga inda motar take ba. Kawai dai, ina za ka sani? Ai ba za ka sani ba." Kuma tana kaiwa nan ta figi jakarta ta fita, don ba za ta iya jurewa ba. Aliyu kaɗai ya rage mata a duniya, duk da ba ita ta haife shi ba, amma tana son sa, tana masa so irin na ɗa da uwa. Gwara ta nuna masa fushinta akan abin da ya yi, wataƙila ya fahimci kuskurensa ya gyara. A hankali Kuli ya ɗaga kafaɗarsa ta dama, sannan ya shafa kansa. Duk yadda aka yi wannan haɗarin shiryayye ne, dole ne ma wani ne ya shirya shi, kuma ko kwanto baya yi, imma dai waɗanda ya taɓa saka a cikin matsala ne ko kuma waɗanda yake tunkara a yanzu. Kan nasa ya sake shafawa sannan ya kalli side drawer, inda wayarsa da sauran kayansa da ke jikinsa ajiyan suke aje. Ya kai hannu ya ɗauki wayarsa da tun jiyan ya buɗe ta ya ga yadda ta farfashe. Bai damu da fashewarta ba, ya shiga daddannawa. Duk da bata da nuwa da daɗin rai. Lamba Ram ya nemo, wani ma'aikacinsa wanda ya san kan kwamfuta, kuma ɗan baiwa wanda yake aikin ɓadda kama. "Easy," ya amsa gaisuwa da Ram ɗin ke masa bayan ya ɗaga kira. Ya ɗaga kafaɗarsa a hankali sannan ya ce, "Me ka gano?" "Sir, na samo location ɗin. Sun sauka ne a wani gida da ke Abacha Road." Muryar Ram ɗin ta faɗa daga cikin wayar. A hankali Kule ya gyaɗa kansa sannan ya kashe wayar ba tare da ya ce komai ba. Ya kai hannu ya aje wayar tasa. Kuma a daidai lokacin ne ƙofar ɗakin ta buɗe. Abubakar ya fara shigowa, biye da shi wata yarinya ce mai kama da Abubakar ɗin. Sai dai kuma ita yarinya ta fi Abubakar ɗin hasken fata da kuma kyau. Zuciyarsa ta faɗa masa cewar yarinyar na da kyau.
Wani irin sirtaccen kyau, wanda a kallo ɗaya zaka tabbatar da cewa ƙwarai tana da kyau. Amma kuma shi baya son raini, shi yasa bai cika shiga sabgar mata ba, musamman wannan da ya gane cewa ita ce kanwa Abubakar ɗin da yake yawan masa zancenta. Ya kau da kansa yayin da Abubakar ɗin ya miƙo masa hannu alamunsa gaisa. Gaisawa suka yana wani basarwa. Ita ko Michelle kallo ɗaya ta yi masa ta sheƙar, don ta ga alamun wannan mutumin ɗan raini ne. Amma sai wani ɓari na cikin zuciyarta wanda yake mai hankali ya ce mata ko ba komai dai abokin akinta ne, kuma da gani ya girme mata. Da haka ya kamata ta gaida shi. Cike cike kamar mai ciwon baki ta ce, "Ina kwana?" Wani abu mai kama da igiya ya ɗaure zuciyar Kuliya a ma'ajinta. Ya ji kamar zuciyarsa ta gaza. Ya ji yana son ya sake kallonta. Amma don kada ta raina shi, sai kawai ya ƙi ya kalle ta, bare ma ya amsa gaisuwar tata. Abin ya ba Michelle haushi, duk da ba da ƙarfi ta yi magana ba, ai ya ci a ce ya ji gaisuwar tata. Bata iya ɓoye-ɓoye ko riƙe fushi ba, don haka ta kalle shi ta ce, "Baka ji ina gaida ka ba ne?" Sai a lokacin ta kalli abin da bata lura da shi ba, a kallo na farko da ta masa. Kamannin fuskarsa, kama ce sak irin ta antinta a Dawiya. Kenan yayanta ne? Ko ɗan uwanta ne? Haka tunanin ya ci gaba da yawo a cikin kanta. Ba Kuliya kawai ba, hatta da Abubakar kallon ta yi, abin ya bashi mamaki. A cikin shekarunsa, za a iya kwasan nata kuma a bar sauran da za a iya ba wani mai hankali. Amma ko tsoro ba a idanta, ta kalle shi ta masa magana a tsaye. Idanta da ya kalla ne sa gaban shi wani irin mugun faɗuwa, wanda sai da ya ji ƙarar bugun zuciyar tasa a kunnuwansa. Ƙwayar idanta na da kyau kamar fuskarta, don wasu irin olive green eyes ne da ita. Tarƙa shi. Wannan shi ne tauri da tauri sun haɗu waje ɗaya. Ga Michelle, ga Aliyu, kowa kuma na jin kansa. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.